Fi masail al'ula isbatul asma'i, an tabbatar da Allah sunaye. In kuka duba waɗancan hadisan za ku ga sunan Allah 11 aka faɗa. Shi yasa nake ganin duk sanda mutum zai addu'a, yayi ƙoƙari waɗannan sunayen su fito a cikin addu'arsa, ko duka sunaye 11 su fito, domin waɗannan sunayen 11 a cikin sunayen Allah su ne waɗanda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yabe su cewa wanda ya tawassali da su ya gaya wa Allah buƙatar da ba a mayarwa. Kaga a cikin addu'arsa waɗannan sunayen Allah Al-Wahid ya fito, Al-Ahad ya fito, Ar-Rahman ya fito, Ar-Rahim ya fito, Al-Mannan ya fito, Zul Jalali wal Ikram ya fito, Badi'us Samawati wal Ardi ya fito, As-Samad ya fito, Al-Hayy ya fito, Al-Qayyum ya fito, Allahu ya fito, 11 kenan. To waɗannan dai mutum zai kamun kafa ya saka sunayen Allah a ciki, to kawai ya samu ƙofar da insha Allah Allah zai biya masa buƙata. Shi sa wanda ya fika sanin Allah ya fika dabara. Kai sai ka yi abu miliyoyi, shi kuma sai ya ɗaya. Sai ka shekara kana addu'a, shi kuma sai ya samu wani lokaci sakan 5, saboda ya fika sanin auqatul ijaba, ya fika sanin asma'ul lahil husna, ya fika sanin lokutan amsa addu'a da guraren amsa addu'a da lokutan amsa addu'a. Isa da muka